أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya bani daman dawowa a wannan barnamish wanda muke gabatar da shi a cikin kwanuka na sati a ƙarƙashin wannan gidan rediyo na Kanal Sura. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagora. Idan masu saurare ba su manta ba, a bisa ga jeri na muhadarorin da nake gabatarwa masu taken runduna mai kararren fifike, wanda mun yi zama shida, yau yana iya kasancewa zama na bakwai idan lokaci bai ƙure mini ba, ya zama na ƙarshe. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya muna jagora. Mun yi magana akan, ko muna magana akan wannan babbar runduna da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya shakala ta domin ya yaƙi Muawiya da Abu Sufyan da ita, wadda ake kira Shurɗatul Khamis. Muka ji yadda wannan runduna ta yi fashal a zamanin Imamu Ali alaihi salam, ta jahilci haƙiƙanin jagoran da yake jagorantanta, aka yaudare ta har abin da ya faru ya faru, ya bar gadon wannan rundunan da aka riga karya fifikenta ga ɗansa Imamu Hassanul Mujtaba alaihi salam. Shi ma mun ji yadda ya kaya tare da wannan rundunar wadda ya gada ga Amirul Mu'minin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, bayan Muawiya ya kammala nakasa wannan runduna ɗin. Haka abin yake bayan da Muawiya da Abi Sufyan ya ba Imamu Hassan ɗan Fatima salamullahi alaiha guba yayi shahada. Imamu Husaini alaihi salam ya tsinci kansa a tsakiyar wannan runduna wadda ta narke ta roshe, fika-fikinta suka faffalle, ta zama ba ta iya yaƙan maƙiya. Bayan wannan al'amari mai zafi a rayuwa da ya faru, lokacin da Imamu Husaini alaihi salam ya dinga kira na a agaza mai bayan halakan Muawiya, ɗansa Yazidu ya zama halifa, suka kama hanyar ragargaza addinin Allah. Imamu Husaini alaihi salam ya yi ta kira akan neman agaji a wurare daban-daban har wurare guda bakwai. Yana hal min nasirin yansuruna, amma gaba ɗaya dududun lokacin da Imamu Husaini alaihi salam zai ɗaga daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Karbala, Duk a tsawon wannan hanya ɗan manzan Allah yana kira a agaza mai, a agaza ma addinin Allah. Ya isa filin Karbala ne tare da mutum 73. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce da muka sa hankali muka kalli al'ummar musulman duniya a zamanin, amma ga ɗan Fadima, ɗan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Imamu Hussein alaihi salam, ɗan Imamu Ali alaihi salam, ɗan lelen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, shugaban samarin aljanna, yana ɗaga murya yana neman agaji, gaba ɗaya mutum 73 ya samu a duk doron ƙasan Allah. A duk doron ƙasan Allah wannan rundunan ta rigaya ta gama lalacewa, ba mai iya motsawa. An saye su da kuɗi, an kashe na ƙwaran da takobi, an kashe wayansu da guba, na bugin an saye su da dukiya. Ko su ya ci haram, ba mai iya motsawa, zuciyar ya mutu. Har ma da aka je a hilin Karbala, Kharsama ya je gun Imamu Husaini alaihi salam. Imamu Husaini alaihi salam ya kalli Harsama ya ce masa, ya ce ma Harsama, ma'ana an anta, ma'ana anta am alaina, kai Harsama, tare da mu kake koko ka zo yaƙanmu ne? Harsama yake cewa la ma aka wala alaik, a'a ya ɗan manzan Allah, ni ban tare da kai, ban zo don mu yaƙi ɓanna ba da kai, sannan kuma ban zo da ɓanna ba in yaƙe ka. Ya ba da uzurinsa, ya ce halattu sibiya, na baro ‘yan yara ƙanana a Kufa, a khafu alaihim Ubaidullah bin Ziyad, ina ji mun tsoron Ubaidullah bin Ziyad, in ni bi ka ɗan manzan Allah, to abin da zai biyo baya nake tsoro a gida. Imam Husaini alaihi salam ya ce masa famdi haisu la tara lana mahsalan wala tasma'u lana sautan, fawallazi nafsi Husaini biyadihi la yasma'u al-yawma wa'iyatana ahadun fala ya'inuna illa ahabbahu Allah liwajhihi fi jahannam. Da har sama ya ce wa Imam Hussein alaihi salam, a shi yanzu bai zo idan ya kama mai ba, dan ya taimaka mai ba, kuma bai zo ya yaƙe shi ba. Ya ce to ka tafi da nisa, fita ka bar wajen. Hussein alaihi salam ke cewa tafi inda ba za ka ga wanda aka kashe a cikin mu ba, ba za ka ji sautin mu ba sadda muke kuka. Na rantse da wanda ran Hussein yake ga hannunsa, babu wani mutum da zai ji a yau, zai ji ƙaran mu, ya ji kira na ina a agaza min, ya ƙi agazawa, face sai Allah ya kifa hancinsa a cikin wutan jahannama. Amma a lokacin da aka yaudari rundunan da Imamu Ali da kansa ya shakkala, ta faɗi a gaban makida ta Amr bin Asi bin Nabiqa, sai ta kasa cin magaci, aka karye fifikenta, har al'amari ya kai lokacin da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya dinga neman agaji, to ba su agaza mai ba. Inda nake so na fi da natija a nan shine a cikin wannan karatun, mu kalli yadda wannan runduna da Ali ya shakkala domin ta yaƙi ɓanna, aka yaudara ta dawo ta yaƙi Ali alaihi salam, ta sake wasala wannan yaƙi ta yaƙi Imamu Husaini alaihi salam. Fin nihaya an ka canza wannan runduna daga shi'atu Ali ila shi'atu Banu Umayya. Ta canza daga shi'an Ali ta koma shi'an Banu Umayya. Rundunan da Ali ya kafa da kansa suka zo kashin Imamu Husaini alaihi salam. Wannan shine natijar da muke so mu cimma nan.
Mu kalli yadda wata al'umma ta rayu da shugaban da bata san kimarsa da kadarinsa ba. Makamin da yake nashi ne na yaƙan maƙiya ya zo ya yaƙai. Bayan ya yaƙe sa ya yi shahada, da wannan makamin da ya kafa an ka saye shi da kuɗi aka yaudare sa, ya zo ya yaƙi ɗansa Imamu Hassan al-Mujtaba. Bayan da Imamu Hassan al-Mujtaba alayhi salam ya yi shahada, har yau an ka canza alƙibla wannan sojojin da su shi'an Ali ne suka koma mai daga mawalin Imamu Ali alayhi salam suka koma shi'atu Abi Banu Umayya, suka koma shi'an Banu Umayya, suka haɗo ƙarfi suka zo suka kashe ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rundunan da babansa ya kafa Ali alaihi salam. Wannan yana iya fitowa fili lokacin da Imamu Husaini alaihi salam ya gurfanan da taguwansa a Karbala. Uqbatu bin Sam'an ya tabaibaye ta, ya mata da baibiya. Wayannan mayaƙan suka zo suka yi wa Imamu Husaini ƙawanya. Ga ɗan manzan Allah ya yi kira a agaza mai, ya samu mutum 77 da uku. Ga Yazidu ɗan Mu'awiya da runduna sama ga 40,000. Amma ɗan faɗi ma da mutum 73. Ba yau na aka saba mai kaza ya kai ba. Ba yau ne aka saba yarfe masu gaskiya ba. Ba yau ne al'umma ta daɗe tana bin ɓarna ba. A wannan rana Imam Hussein alayhi salam ya so ya nuna ma wannan runduna wadda ta lalace ta dawo za ta yi kai, ya nuna musu shi waye. Ya zo a bisa dokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya sa rawanin manzan Allah, ya sa sulken yaƙi na manzan Allah, ya riko takobin manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya tsaya a gaban waɗannan mutanen waɗanda jiya Ali ya kawwana su don su yaƙi ɓarna, aka yaudare su da mulki, aka yaudare su da kuɗi, suka koma shi'an Banu Umayya. Shi a ƙarshen wannan runduna haka ta koma. Ya nemi su yi shiru suka ƙi, aka dinga hayaniya. Ya sake neman su yi shiru, aka yi sa'a suka dakata. Imamu Hussein alaihi salam ya yabi, ya gode wa Allah, ya yabi Allah, ya faɗa musu matsayinsa da abin da kakansa ya faɗa mai akan wannan ini. Sai ya kalli wannan runduna da jiya Ali yake huɗu ba a gabanta, wadda mun karanci zargi wanda Ali alaihi salam ya yi ma wannan runduna, amma a lokacin mawalin ne. Yau sun juya gaba ɗai bilkame, sun koma magoya bayan Banu Umayya, gaba ɗaya sun canza. Imam Hussein alaihi salam ya ce ma wannan runduna wadda jiya ta yi yaƙi tare da Ali, ta yaƙi Muawiya tare da Ali, ta bari baya, ta yaƙi Muawiya tare da Imam Hussein Hassan alaihi salam, ta bashi baya, yau ga ta gaba ɗaya ta koma sahun Yazidu. Yanzu tsinin mashinta da takobinta da kibonta ya koma na kashin ɗiyan manzan Allah, da kuma an kawwana ta ne don ta kare iyalan gidan manzan Allah. Wannan shine haɗari wata al'umma ta ɗauki aikin da ba ta iya gane ina ne na ƙimarsa da mahimmancinsa ba, yaudararsa ake yi su roshe kansu da kansu. Imam Husaini alaihi salam ya ce tabban lakum ayyatu jama'a wa tarha. Taɗewa gare ku Ya ku waɗannan mutanen da jiya mabiyanmu ne, yau su koma maƙiyanmu, taɓewa gare ku, wa tarhan, baƙin ciki a kanku. Ahina istasrahtumuna walihin fa asrahnakum mujibin salaltum alaina sayfan lana fi aymanikum. Mu kalli wannan magana na Imamu Husaini alaihi salam bayan da yi addu'an halaka a kansu: tabbat lakum ayyatuhal jama'a wa tarhan, taɓewa gare ku ya ku wannan jama'a na shi'an Banu Umayya, wa tarhan, da bakin ciki a kanku. Yanzu a hina istasrahatumuna walihin, sadda kuka kiraye mu kuna firgice, kuka ce mu zo, fa asrahnakum mujibin, muka karɓa muku muna masu gaggawa mu sadu zuwa da ku gare ku. Ku da ba kiraye mu kuna firgice, kuka ce ku shi mu ne, amma aka zo aka saye ku, aka ba ku mulki, aka ba ku dukiya. Bayan kun kira mu kuna firgice, mun karɓa muku da gaggawa. Salaltum alaina sayfan lana fi aymanikum, sai kun ka zare a kanmu wani takobin da namu ne da yake hannuwanku. Ku rundunar ku ba na ce, amma a yau takobin nan da yake namu ne da muka ba ku don mu yaƙi ɓanna, kun dawo za ku kashe ni da wannan takobin da namu ne. Wannan shine babban musiba. Mu kalli yadda Ali alaihi salam ya shakkala wannan runduna, yadda aka tarwatsa ta, aka rusa ta, da aka rufe fikinta, ta dawo shi take yaƙa. Salaltum alaina sayfan lana fi aymanikum, kun zare a kanmu wani takobin da takobin namu ne da ke hannuwanku da damanku. Wa khashashtum alaina naran in qata'naha ala aduwina wa aduwikum. Imam Hussein alayhi salam ya ce kuka rura wuta a kanmu wadda ita wannan wutar mu ne muka kunna ta akan maƙiyanmu da maƙiyanku. Kuma wannan rundunar yau ta zo ta kashe ni, ni ɗan manzon Allah. A jiya mu ne muka tara ku a matsayin makamashin yaƙi da za mu yaƙi ɓanna. A yau an yaudare ku, an muku yaudara, kun bi duniya. A yau kun taho kun rura wuta, ni za ku ƙonawa. Fa asbahatun alibban ko ilibban, duk ana karantawa. Kuka zama waɗanda suke haɗa ƙarfi, kuka zama waɗanda suka haɗa ƙarfi li'a'adaikum, ga maƙiyanku, ala auliya'ikum, aka masoyanku. Yau wannan runduna da Ali kafa dan da yaƙi Muawiya, mamakin duniya, a yau ta haɗa ƙarfinta gaba ɗaya, ta dawo tana yaƙan masoyanta na jiya, yau su take yaƙa. Bi ghairi adalin abshuhu fikum. Imam Hussein alayhi salam ya ce ba kuma tare da wani adalci ba da ita waccan runduna ta yi muku. Me suka muku da kuka zo kuna yaƙan mu? Ba su muku komi ba. Ba wani adalci da suka yada a cikin ku wanda wannan adalci ya sa yau kuka bar goyon bayan mu, kuka zare ta kubban da namu ne a hannuwanku. Wutar da makamashin da muka rura muka tara don mu yaƙi maƙiya, yanzu aka rura muna wuta da shi, mu za a ƙona da shi. Wala amalun asbaha lakum fihim, ba ku da wani buri da ya kasance gare ku a cikin sha'anin Banu Umayya. Fa halla lakumul railat taraktumuna wasayfu mashim.
Yace wai ma menene ya hana sadda muka yi Ali ya kira ku yaƙi kuka kiya, Imamu Hussein, Imamu Hassan alayhi salam ya kira ku ki zuwa, to wanda ya hana ma ku bar mu, ba ku yaƙe mu ba, ku bar takobi a cikin ku bi? Wale ja'ashu aminun, lokacin da zuciya take a cikin hayyacinta tana da tunaninta, war ra'ayu lama yastasha, a lokacin da ra'ayi yake tabbatacce, ku bar mu a haka. Amma a yau rundunar gada Ali yayi ta kira a yaƙi Muawiya ta kiya. Rundunar gada Ali ne ya kafa ta, yayi ta yaƙi Muawiya ta ki. Rundunar gada Ali alayhi salam ya kafa, Imam Hussein yayi ta yaƙi Muawiya ta kiya. Yau ga rundunar ga ashe suna ta kubba, duk ga su yau sun haɗe wuri ɗaya za su yi ma iyalan manzon Allah kwaf ɗaya. Sai Imamu Hussein ke kallon wannan rundunar ta lalace, yace walakin asra'atum ilayha ka tayratud duba, ka tayratid duba. Yace sai dai jiya da Ali alayhi salam ya kira ku ki karɓa mai, Hassan alayhi salam ya kira ku ki karɓa wa mai, ni na kira ku kun ki karɓa min, Yazidu ya kira kun karɓa, sai ka kuna gaggawa zuwa ga wannan yaƙi da jawuƙi ka tsairatin duba, kaman yadda fara ke hira, haka kuke gaggawa zuwa ga wanga yaƙi, zuwa ga yaƙi ni. Wa tada'aitum ilaiha ka tahafatil firash, kuka dinga kira zuwa ga yaƙanmu irin yadda alfirash dan malam batata yake ɗauki idan ya hangi hasken wuta. Sai Imam Husaini alaihi salam ya ce musu fasuqan lakum ya abidal umma, nisantar rahama gare ku, fasuqan lakum, nisantar rahama gare ku, ya abidal umma, ya ku bayin al'umma. A wannan kalma na abidal umma ko abidul umma, wai suna fasara abidul umma wai bayin boya, ba haka bane. Abinda Imam Hussein alaihi salam yake magana nan, fasuqan lakum ya abidal umma, nisantar rahama gare ku ya ku bayun al'umma. Me yake nufi? Menene sirrin da ke cikin wannan magana? Yana zargin su ne akan wulayarsu, irin wulayan bawa ne ga mai gidansa. Me misalin wulayan bawa ga mai gidansa? Bawa yana biyayya ga mai gidansa 100%, amma da mai gidansa ya tafi da shi suƙun na khafi, ya je da shi kasuwan bayi, ya sai da wannan bawa ga wani ne, yana riƙa rafi, ana miƙa takardar ciniki ga wancan. Yanzu wulayan bawan nan da ɗa'arsa da biyayyarsa sai ta cira ta daga wanga mai gida automatikiyan zuwa sabon mai gidansa wanda ya saye shi. Haka Imam Hussein ya kwatanta wayannan mutane. Da su muwalin ne na ahlul baitin nubuwa, mabiyan ahlul baitin nubuwa ne, amma Muawiya na ba su kuɗi da mulki, sai suka canza waccan wulaya, suka ɗauko ta suka maida ta gawa Muawiya, suka maida ta gawa Banu Umayya. Shine Imam Hussein ke cewa fasuqan lakum ya abidal umma, yadda wulayan bawa yake tirata da zaran an ba mai gida ne kuɗi ya zama mallakan wani, ɗa'arsa da biyayyarsa take tirata ta bar wanga mai gidan nashi gaba ɗaya ya koma ga wani sabon mai gidansa. Haka wannan al'umma wayannan sojojin su koma ƙarshe.
Da sojojin Imamu Ali alaihi salam ne, da mabiyan Imamu Ali alaihi salam ne, ana ba su mulki sai ka canza daga wulayan Ali zuwa wulayatul Muawiya. Ana baka kuɗi sai ka canza daga wulayatul Ali alaihi salam ila wulayati Ali, ila wulayati Muawiya bin Hind. Imam ya ce wa shuzuzul ahzab, tir da ku ya ku zautattun ƙungiyoyi, wa nabazatul kitab, tir da ku ya ku waɗanda suke masu jefar da littafin Allah, wa muharrifil kalim, masu canza magana, wa usbatul wa asbatul ithm, jama'an zunubi, wa nafsatu shaitan, tofin shaitan, tir da ku, wa muqbi isna, tir da ku masu bice sunnar Allah. Ya sake komo da karra da nuna takaicinsa akan waɗannan sojojin da nasu ne suna yaƙansu. Ya ce wai yakun a ha'ula'i ta'adadun wa anna tatakhazalun, kai tanku yanzu wayannan mutane kuke ƙarfafawa, kuma mu ɗinnan iyalan gida annabi kuke yarfewa ku yi banza da muwa. Ajal wallah, haka ne, na rantse da Allah, gadarun fikun qadim, yaudara a cikin ku da tsatsace. Haka kuka yi wa Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, haka kuka yi ma Imamu Hasan al-Mujtaba alaihi salam. Yau karra ya dawo a kaina, ba ma a sahuna kuke ba kuke yaƙata, kun koma sahun maƙiyana kun fuskance ni. Wa shaddat alaihi usulukum, yaudara ta garwayu ta saƙu da asalinku. Wa ta'azzarat alaihi furu'ukum, kuma ta ƙarfafu da rassanku. Fa kuntum akhbas Samaru shajar linazri, kun zamo mafi ƙazantar ‘ya'yan icce wanda yake dauɗa ga idanuwan mai kalla. Kun zamo ƙazantattun ‘ya'yan iccen yadda dauɗa ce ga idanuwan mai kalla. Wa akalatun lil ghasib, kun zamo kalacin mai ƙwace. Haka wannan rundunan da yake da ya kare, wadda Ali ne ya kafa ta, ta dawo tana yaƙan Ali, ta dawo tana yaƙan tiyan Ali alaihi salam. Nan ne yake ce musu ala wa inna da'iyya bin da'i, ku saurara lalle shege ɗan shege, qad rakkaza bayna ithnain, ya kafa mini wa'insu sharuɗa kwara biyu, baina sillati wa zilla, ko dai ƙasƙanci, ko dai zare takobi in yaƙi, ko kuma in riƙi ƙasƙanci in mai mubaya. Imamu Hussein alaihi salam ya ce hayhata min zilla, ku ji ba ko kusa ba za mu ɗau wulaƙanci ba. Ya aballahu lana zalika wa rasuluhu, Allah ya ƙi haka gare mu, mu iyalan gidan annabta, manzan Allah ya ƙi haka gare mu, mumine ma ba za su yi da mu wulaƙanta ba. Wa hujurun tabat, gidaddaji sun daɗaɗa, wa ɗaurat sun ɗarkaka, mu ‘yan gidan annabta ne. Wa unufu hamiyya, kuma zuka hantunan mu na muna hamanya da azursu na hancin mu a ƙasa. Wa nufusun abiyya, rayukan mu sun ƙi ɗaukan ƙasƙanci. Min an tu'athira ɗa'atan li'am ala ma'asiral kiram, ala masarihil kiram. Rayuwar mu ta ƙi, ba ta yadda ba ta zaɓi ɗa'ar lalatattu akan wai kada ta faɗi, kada a kashe ta a cikin mutunci. Kalla wallah. Haka Imamu Hussein alaihi salam ya faɗa ma wannan runduna da jiya rundunar Ali alaihi salam ce, da aka zaɓi duniya akan lahira, Ta jahilci hadafin jagoranta, ta yaudari jagoranta, ta rabu da jagoranta, aka saye ta da kuɗi da mulki, ta sallama, ta dawo ta kashe jagoranta, ta kashe ɗansa, kuma ta dawo a yau ta kashe ɗan na biyu. Haka kowace jama'a da take muƙawama ko gwagwarmaya da wasu maɓarnata, idan har ta sa son rai akan ƙin biye umarnin jagoranta, aka dinga ta dinga ɗaga idanuwanta ga ainihin abubuwa na kuɗaɗe da maƙiya take rabawa, lalle wannan al'umma ƙarshe da ita za a yaƙi ‘yar uwarta. Haka Imamu Husaini alaihi salam ya faɗa ma wannan runduna. Ya kuma faɗa musu cewa ya musu mummuna albishir, ya ce amma wallah la talbisuna ba'daha ila karaisa ma yarkabul fars hatta tazura bikum dawr raha wa tughliqu bikum wa tuqalliqu bikum qalaq al-ma'ur ahadan afidahu ilayya abi an jaddi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam Hussein alaihi salam ya ce da Allah nake rantsuwa, ba an ba ku mulki, an ba ku dukiya ba, kun rabu da bayan Allah na gargaru, ku da shi'an mu kun canza kun zama shi'an Banu Umayya. Da Allah nake rantsuwa, bayan wannan waƙe da kuke kallo da za ku afkar, ba za ku zauna a baya ba illa kamar yadda ake hawan doki kaɗai, gwargwadon ɗan lokacin hawan doki, to zagaye zai zagayo a kanku irin yadda dutsen reda yake dawowa. Sannan kuma igiya da ake tsame siddi, wallahi za ta sassaɓe da ku, sirdin zai wurgo da ku a ƙasa. Wannan alƙawali ne da babana Ali ɗan Abi Talib ya yi gare zuwa gare ni, shi kuma ya samu wannan labarin ne daga kakana Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Don haka fa ajma'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum gumma thumma qadu ilayya wa la tunzirun. Yace ku haɗa al'amarin ku gaba ɗaya, ku haɗa wanda za su agaza muku gaba ɗaya, sannan kada al'amarin ku ya zama abin ɓuya ko ɓaci rai a kanku. Ku zartar da wannan hukuncin da kuke so ku zartar zuwa gare ni, kar ku jinkirta ni. Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Lalle na yi tawakkali akan Allah wanda ke mai renona mai renonku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ba wata dabba face Allah ne ke riƙe da makwarkwaɗan wuyanta, kuma lalle mai renona yana a bisa hanya madaidaiciya. Sai Imamu Hussein alaihi salam ƙarshe ma wannan jama'ar addu'a, wannan rundunan ya mata addu'a, ya ce Allahumma akhbis anhum qatara sama wa ba'ath alaihim sinina ka sini Yusuf wa sallit alaihim gulam sahih yasiquhum ka'san musbira yasqihim ka'san musabbara fa innahum kazzabuna wa khazzaluna wa anta rabbuna alayka tawakkalna wa ilayka al-masir. Imam Hussein alaihi salam ya ce ya Allah ka riƙe musu ruwan sama, kar ka daina musu ruwan sama ya Allah. Wa ba'ath alaihim sinina ka sini Yusuf, Allah ka izo musu shekaru kamar shekaru Annabi Yusuf na tsanani da yunwa. Ka sallada musu gulamun saqif, wani yaro na Banu Saqif, shine Hajjaj bin Yusuf Saqafi.
Yasqihum ka'san musabbara, ya shayan da su kofi na ɗakin mutuwa. Fa innahum kazzabuna, lalle wannan rundunan tamu da babana ya kafa dan ta yaƙi Banu Umayya, ta koma sahun Banu Umayya tana yaƙan mu, sun ƙaryata mu. Wa khazzaluna, sun yarfe mu. Wa anta rabbuna, Allah kai ne mai renon mu. Alaika tawakkalna, akan ka ne tawakkalin mu yake. Wa ilaika al-masir, kuma makoman mu zuwa gare ka take Allah. Mu tsaya mu kalli jiya, mu kalli yau, mu yi muƙaranan wannan tarihi, mu ga yadda wannan runduna ta kasa cin nasara, ta yi fashal, duk da shugabanta imami ne ma'asumi mu'ayyadun min Allah ta'ala, amma ta kasa cin nasara. Ƙarshe kai ta dawo ta yaƙi Ali alaihi salam, ta yaƙi Imamu Hassan alaihi salam, ta dawo gaba ɗaya ta koma rundunar Banu Umayya. Ƙarshe ta narke gaba ɗaya ta lalace. Jiya ma tana ɗan karɓa sunan Shi'a, fin nihaya ta koma Shi'a ɗin Banu Umayya. Ta dawo ta yaƙi ɗan manzon Allah. Har a cikin wayannan rundunan akwai wani da da baya Shi'a ne, shine Umar bin Sa'ad. Imam Hussein ya ce, ya Umar, anta taqtulani wa taz'amu an yuwalika Da'i bin Da'i bilad Rayya wa Jarjar, wallahi la tatahanna'u bidhalika abadan ahadan ma'hudan, fasna ma anta sani, fa innaka la tafrahu ba'di bidunya wala akhirah, wa ka'anni bi ra'sika ala qusbatin qad nusiba bil Kufa yataramahu as-sibyan wa yattakhizunahu gharadan bainahum. Imam Hussein alayhi salam ya kalli wani kwamandan da ke jagoranta sojin Yazidu gaba ɗaya, da shi an su ne. Yace, ya Umar, Umar bin Sa'ad, anta taqtulani, al'amari yanzu ya kai wai yau kai za ka kashe ni, wa taz'amu an yu'alika da'i bin da'i, kana za'ama shege dan shege zai baka mulki na biladin Rayya wa Jarja, a baka shugabancin garin Rayya da Jarja. Imam Hussein ya ce masa, wallahi na rantse da Allah, la tatahanna'u bi zalik, ba za ka taɓa jin daɗi ka wata ya da wannan ba abadan abadan. Ka ji ni, ahdan ma'hudan, alƙawali abin alƙawalantarwa, fasna ma anta sani, ita duk abin da ke so kai Umar, amma abin da ke so a baka ba za ka ji daɗi da shi ba. Fa innaka la tafraha ba'di bi dunya wala akhirah, ka sani bayan kashe ni ba za ka taɓa jin daɗi ba da duniya ko a lahira har abada. Wa ka anni bi ra'asika ala usbatin, kai kamar ma yanzu gashi ina ganin kanka, ga kanka nan an fille a bisa ga wani gora, qad nusiba, an kafa shi bil Kufa, a garin Kufa, ya tara mahur sibiyanu, yara na jifa kanka, an kafa shi a gora yara na jifa, haka nake gani ba yanzu. Wai takzunahu gharadan, kamar ga kanka ina gani yanzu ya zama abin koyon jifa da harbi ga yara. Wannan magana ta fusata Umar bin Sa'ad, ya tsawaci rundunansa su gama da Imam Husaini alaihi salam. Abin da za mu fitar a cikin wannan karatun da muka yi shine cewa fasadin kowace irin al'umma wadda take gwagwarmaya ko take muƙawama ko take hankuran cimma wani abu, To fasadin wani al'umma yana zuwa daga cikinta. Wannan shine farkon karatunmu. Muka ba da kisoshi akan Banu Isra'il da abin da ya kama da wannan, da yaƙoƙin Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Muka yadda sanda akan abin da Imamu alaihi, rundunan da Imamu alaihi salam ya kawwana da kansa dan ya yaƙi Muawiya ɗan Abi Sufyan, amma falam yastajibu, ba su karɓa ba liqitali a'da'ihim, dan yaƙan maƙiyansu, min ali Umayya, na Banu Umayya. Ta'ala amruhum ila an yaqifu ma'a da'ihim. Ƙarshen al'amari rundunan ta lalace, ta zo ta tsaya tare da maƙiyansu min ali Umayya, na mutanen Banu Umayya, waɗanda jiya su ne suke yaƙa, yau sun ka dawo suna musu yaƙi. Suka haɗa ƙarfi da suwa yanzu a yi kwaf ɗaya ga auliya'ullah. Wannan yana nuna muna yadda kharifa a siyasiya take canzawa. Wannan yana nuna muna irin yadda kharifa na siyasa yake canzawa, yadda ake yaudarar runduna komi ƙarfinta kuma kowaye jagoranta, idan ta doge da saba umarnunukansa, ta ƙibiyan shiryarwa irin tashi, kai ta jahilci wa take biya, ta zamo ba ta ala basiratin min al'amri, fin nihaya fifikenta za ya kare, ba za ta cimma nasara ba, za ta zama kayan aikin maƙiyanta, maƙiyanta za su yi aiki da ita fin nihaya. Su sallaka wannan nan jama'a akan ƴan uwansu. Haka zai alon, haka suke aikatawa. To mu kalli siyasan ko wannan tarihi, in mun kalla za mu ga yadda almuwale na Imamu alayhi salam suka dinga saba ma umarnin Imamu alayhi salam. Hakan ya kai wannan runduna fifikinta ya kare, ta kasa yaƙan Muawiya a rayuwar Imamu alayhi salam, ta kasa, ta gajiya. A ana wannan hali Muawiya lallafo kashe Imamu alayhi salam, ya haɗa laihin da zunubin gaba ɗaya ya ɗora mahawari, ya ce su ne. Ya bar wannan rundunan wadda fifikenta ya kai gado ga Hassan Mujtaba alayhi salam. Aka dinga sayi su da kuɗi, suna sulalewa suna komawa rundunar Muawiya. Kaga an aika komanda da wajen mutum 12,000 ya bi dare ya sulale ya koma rundunar Muawiya ya ƙyale wa'annan sojoji babu jagora. A inda wani ya sulale har da ƴan rakiyar mutum 200 ya bar sauran sojojin suna watan gaririya. Da suka saka irin wannan kuskure, aka ba su rashawa akan addinin Allah, suka zafi duniya akan lahira, sai suka zamo wata ala ko wani makami da maƙiya Allah suka yaƙi masoya Allah da su. Wa fi nihaya almuwalin da wasu kaɗan da suka shi'a ne mana Ali a lokacin, sai yanzu ga sun koma shi'atu Banu Umayya, suka koma layin maƙiya iyalan gidan Annabi da wannan rundunar da Ali ya kafa a Kufa, aka yaƙi Ali alayhi salam, aka yaƙi Hassan alayhi salam, ta kashe Imam Hussein alayhi salam. Wannan ne yasa shi Imam Hussein alayhi salam yake faɗa a Karbala, yake cewa salaltum alaina sayfan lana fi aymanikum, kun zare A kanmu kun zare wani takobin da takobinmu ne da ke dama a hannunku na dama, mu muka ba ku takobin ku yaƙi maƙiyinmu. A yau lokacin da Ali na raye yayi yayi kuka ƙiya, Hassan alayhi salam yayi iya muhawara kuka ƙi. A yau kun zare wannan takobin da namu ne, yau da shi za ku yaƙe mu. Kuma haka aka yi. To kar ka sha mamaki a lokacin da wata al'umma ta ci gaba da saba ma umurnunuka da irshadat ɗin jagoranta, kai ta kasa sanin mi an manufan shugaban da take bi, ta zama ba ta ala basiratin min al'amri, to ba abin mamaki ba ne maƙiya su yi amfani da ita su rusa imaninta, su canza hadafinta, su juya manufanta, ta zama da idan tana yaƙan zalunci ne sai ta koma azzalima wadda take yaƙan gaskiya. Nan shi abin da ya faru a wannan runduna ɗin da Ali alaihi salam ya kafa. Shi ya kafa su da kansa, amma saboda rashin hadafinsu suka zama matsala gare shi, maƙiyin shi ya yaƙe su da su, ya yaƙi ɗansa Imam Hassan Mujtaba alaihi salam da wannan rundunar da ya kafa, ya yaƙi, ya kashe Yazid ɗan Muawiya, ya kashe Imam Hussein da wannan runduna. Haka al'amarin wannan runduna ya kasance. Aka yaudare ta, ta kasa cimma nasara. Kamar abin da nake fara, inda za mu naɗe zamaninmu na yau a maida daga yau mu koma jiya, a dinga tafiya, za ka ga rundunan nan da ke yaƙanmu, ɗabi'unta da aikinta da halayenta ɗaya da rundunar Muawiya, ba bambanci. Kaga yadda suke izo ƴan leƙen asiri a cikinmu suna musu aiki. Kaga yadda suke sai imanin wa'yansu da kuɗi, suka koma a zahiri suna tare da mu, amma a baɗini maƙiyanmu ne. Shi ne makidan da Muawiya ya yaƙi rundunar Imamu Ali alayhi salam da ita, har ya iya nasara. Rundunar Ali sai yaƙi Ali alayhi salam, rundunar Ali alayhi salam sai yaƙi ɗansa Imamu Hassan Mujtaba alayhi salam, rundunar Ali alayhi salam aka saye ta ta kashe ɗan Imamu Ali alayhi salam. Lokacin da ake kiransu alaihi kiransu alayhi salam su yi to suka kiya, suka kawo zura, yaƙi ya yi tsanani, yana da kyau a tsaya mu huta, ana zubar da rayuka. Amma lokacin suka koma aka sai su da kuɗi, sai suka rura wannan wutan yaƙin har al'amari ya kai ɗan Fatima salamun lahi alaiha yana neman agaji a duk duniyar musulunci. Aksariya sahika na wannan runduna yana raye, amma mutum 73 suka karɓa mai. Kowa ya kwanta, mutum 73 suka karɓa mai. Mamaki yadda shugaban samarin aljanna zai kira, ɗan annabi rahama ya kira zuwa ga yakan ɓanna, amma mutum 73 ya samu. Amma Yazidu ɗan Muawiya ba dukkanin rundunarsa ba, ya mamaye Imamu Hussein a Karbala da sama ga mutum 40,000. Wannan ya nuna lokacin da wata al'umma ta zaɓi duniya akan lahira, to komi ƙwazonta a baya A cikin sauƙi ana iya yaudarar wannan al'umma a kawar da ita daga hadafinta, yalla ma ta komo daga baya ta yaƙi ɗan jagoranta, duk abu na da iya yiwuwa. Gaya Jaishul Khamis, a wannan Shulatul Khamis, an yaudari aksariya ɗinsu sun koma haka. Wannan shine manufa na waina muhadarorin, cewa dole ne wanda yake muƙawama yi taka tsantsan, ya dinga aiki da hankali, ya zama ala basiratin min al'amr, ya guji kwaɗayin duniya. In ba haka ba, to haka lamari zai kaya mai. Sannan abun baƙin ciki, a lokacin da wa'annan maƙiyan suka yaudari wata al'umma da dukiya, da rabon mukamai, da wayansu abubuwan kwaɗayi na rayuwa, suka canza manufa, suka zama matsala ga mai kira zuwa ga gyara. To bayan da aka kawar da mai gyaran, to kuma ƙarshe bala'i yake dawowa su maƙi da sada suwa. Haka ya faru ga mafi yawansu. Bayan da wa'inda Mu'awiya imani da ba za su bi shi ba, ya kashe wasu takobi, ya turbuɗe wasu da rai, ya ba wasu guba, waɗanda ya san raunana ne, ya dinga sayan su da dukiya, su kuma suka sallama. Ta al'amari ya kai su suka ɗauko ta kubba, waɗanda aka yi ta kira su zo su ɗauko a yaƙi Mu'awiya suka ƙi, suka ɗauko ta kubban nan suka kashe ɗan manzan Allah. Bayan kashe ɗan manzan Allah, bala'i ya biyo baya, wanda yake shi'an Ali alayhi salam bai sha ba, su ma shi Abu Sufyan sun ci baƙan musiba. Haka mayaudara suke yaudara masu imani. Dole ne mu zamo ala basiratin, mu haska tarihin da ke gabanmu don mu iya gane zamanin da muke rayuwa a cikinsa. Mu kalli waɗanda suka kasa cimma nasara, don mene suka cin nasara, don mu guji kuskuren da suka yi. Mu kalli rundunar da ta ci nasara, me yasa ta ci nasara, don mu kokoyi aikin da suka yi don mu iya kai labari. Idan ba mu yi haka ba, to muna iya aiki ko ginan da aka yi a shekara 40, to a ne da yana iya makwab guda ta rushe, la sama Allah. Haka aka yaudari waɗancan, ƙarshe suka zamo Khawarij ko kuma suka zama ‘'yan Boko Haram na iri na zamaninmu, suka zamo ‘'yan ina da kisa saboda yaudarar da aka musu. Haka kuma ya karraru, aka yaudare su, suka daina taimakon ɗan manzan Allah Imam Hassan Mujtaba, har suka dinga kai mai hari. Wannan ya sayi sulhu da maƙiyin shi ba dan yana so ba. Haka al'amari ya kasance, ƙarshe aka lalata tunanin wannan runduna, ta sauka daga hadafinta saboda ta bar biyayya ga shugabanta, an yaudare ta tun a Siffin. Ƙarshe al'amarin wannan runduna ta koma aljihun Mu'awiya da Abu Sufyan, ya zama Banu Umayya ne jagoransu, suka musaya Ali da Mu'awiya, suka musaya Imam Hassan Mujtaba da Mu'awiya, suka musaya Imam Hussein alaihi salam da Yazid da Muawiya.
Kar ka sha mamaki in ka yi wasa, kai ma a iya musaya ka daga biyan jagoranka zuwa ga wanda yau kake kallo zalimi ne. Watan wata rana la sama Allah ka samu kanka layin masu mai aiki, bayan da ya ƙarasa kuma ya karya ma wuya. Haka suke aikatawa, kuma haka ne akiban kowace runduna wadda makiya suke nasarar kare fifikenta, to fi nihaya ba ta iya cimma nasara, za ta dawo ta rosa kanta da kanta. To amma ina fatan ba mu manta darussa da suka gabata ba, daga na farko zuwa zama na shida, na abubuwan da su gudana a cikin al'ummun Banu Isra'il, na abubuwan su gudana ga shi manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi kansa, yadda wa'yan suka dinga shakkala mai matsala. In ya ce gabas sai yamma, in ya ce a yi shiru su yi magana, in ya ce kana yi magana su dinga daga murya, suka dinga shakkala mushkila da matsala a khatt taktikiya din manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To zamani yana kama da juna, ko tarihi, zamani yana kama da juna, sannan tarihi yana maimaita kansa ne. Ka kalli mas'alanka, ka kalli ƙadiyanka ta yau da idanuwan basira, sai ka kalli abin da ya shuɗe a cikin tarihi me ya faru. Kada a maka sakiyan da ba ruwa, ka zama bala'i kai da kanka da kanka, ka zama makamin da yake rosa kansa da kansa. Kuma a cikin wannan yana nuna mana da ya ƙarshe al'amari, waɗanda ke kai labari ɗan kaɗan ne a cikin da yawa. Duk wannan runduna, wayannan dubban mutane da ke dafa ma Ali alayhi salam baya, ƙarshe Imamu Hussein alayhi salam sai da ya fita, abin da shi ya samu mutum 73 ne. Sadda jarabawa ta kai jarabawa, aka girgiza, aka tankaɗe, aka rairaye, rundunar sai ta koma mutum 73 ne kacal, su ne Shi'a. Sauran yuyuyu ne, kayan banza ne. Anan nan lokaci ya yi, kuma wannan shine ƙarshen wannan program ɗin. Za ni buɗe wani program gobe in Allah ya kai mu wani sabon muhadara. Don nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Akhukum fil islam Ismail Garba yaqul, taba Allahu awqatakum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa'in jadid ya ahbab Rasulillah, fi amanillah.